Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna Mijin Aminiyata, littafin da ya samu rubutawa daga matashiyar marubuciyar nan, wato Aisha Yaya Tanko, wanda ni Fatima Jafar Muhammad zan ci gaba da karanto muku shi a daidai wannan lokacin. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a wallafar littafinmu na baya mun tsaya inda muka ji Ramla da Zee sun rako Hauwa bakin ƙofa inda suke ɗaga mata hannu. Bayan komawarsu ciki ne Ramla da Zee suka ƙarasa cikin ɗakin, kowacce bakinta tana son furta magana amma sun kasa. Yanzu kam za mu ci gaba. Cikin damuwa Ramla ta ce, "Kin ga irin abin da nake faɗa miki ko? Na san Hauwa da kishi tun muna yara, don haka ina so ki bar wannan maganar, ni ma ina fata Allah ya bani daidai da ni." Kafin ta ƙarasa maganar tuni hawaye suka cika mata idonta. "Na sani, amma ni ma ki gane abin da nake nufi. Ai ba don ita kaɗai aka yi shi ba. Yana da damar da zai auri mata guda uku nan gaba. Ki ƙara bar min komai a hannuna, ni kuma zan yi iyakar bakin ƙoƙarina ganin kin cimma burinki." Zee ke wannan maganar. Muryar Baba Sa'a suka ji tana cewa, "Wai me ke faruwa ne? Na ga Hauwa ta fita cikin ɓacin rai, hakan ya tabbatar min da akwai wani abu da kuke ɓoye min shi." Gaba ɗaya suka haɗa baki a tare suka ce, "Wallahi Baba ba komai, kawai dai gajiya muka yi ne, kin san mun jima muna hira, shine Hauwa ta ce kanta yana mata ciwo." "Ai shi kenan, Allah ya sawaƙe, yanzu ku tashi ku yi shirin sallah, gashi nan na ji ana kira." Miƙewa suka yi a tare suka bi bayan Baba Sa'a. A can ɓangaren su Hauwa kuwa tun isar su gida ta zauna a falo ta dubi Kamal ta ce, "Ka san wani abu? Raina baya son Zee ɗin nan, saboda tana da shishshigi da kuma munafunci, baka ga yadda take yi ba wallahi." Wata irin dariya Kamal yayi ya ce, "Ku fa mata ba kwa rabo da shirme wallahi. Ina ruwanki da ita? Don Allah kar na sake ji kin ce kin tsane ta." Ta dafa shi cikin shagwaɓa ta ce, "To Habibi, insha Allah ba zan sake faɗa ba, yanzu ka tashi mu ƙarasa cikin ɗaki." Washe gari kuwa tunda Dr. Nasir ya shiga ofis ya ci gaba da gudanar da ayyukansa. Wayarsa ce ya ji ta fara ƙara, sunan da ya gani ne a fuskar wayar ya sa ya yi turus ya ce a fili, "Wannan wace irin rayuwa ce? Mutane su yi ta bibiyar rayuwarka sai ka ce su suka halicce ka. Ni fa na gaji da wannan mutanen wallahi, da alama akwai mugun nufi a zuciyoyinsu." Haka ya ƙarasa aikin ya fice daga cikin ofis ɗin, ya nufo inda motarsa take. Nufowarsa ke da wuya ya hango Dr. Zara da ƙawarta a tsaye a bakin mota. Cikin mamaki ya ƙarasa ya tsaya cak yana kallon su. Dr. Zara ce ta ce, "Ya na ga ka tsaya, ai ya kamata ka ƙaraso mu tafi. Yau kai za ka kai mu gida, ba mota a hannuna. Amma na ga kamar kana tsoron mu." A hankali ya nufo wajen zuciyarsa cike da saƙe-saƙe iri-iri. Buɗe motarsa ya yi ba tare da ya ce musu komai ba, yana ƙoƙarin shiga ya ji sautin muryar Dr. Zara tana cewa, "Me kake nufi da haka? Haba dakta, na rasa irin taurin zuciyarka, ba ka da tausayi kuma ba ka darasta mai son ka wallahi." Ya kamar bai ji abin da take yi ba, ya ja motarsa cikin hanzari ya bar wajen. Gaba ɗaya suka kauce suna bin motar da kallo har ya fice daga cikin asibitin. Dr. Zara ce ta ce, "Kin ga irin halin nashi ko? Dr. Nasir, kin ga irin halin nashi ko? Gudu yake kamar zai tashi sama." Har ya ƙarasa gida, cikin hanzari ya fito daga cikin motar, ya ƙarasa falon, ya dubi falon ya ce a ransa, "Yana nan dai yadda na bar shi." Zama ya ɗaya daga cikin kujerun falon. Can ya ji wayarsa tana ƙara. Duba fuskar wayar yayi ya ga sunan Khadija. Wani dogon tsaki ya ja ya ce, "Allah ka kare ni daga sharrin waƴannan mutanen." Har wayar ta gama ƙara bai ɗauka ba. Shigowar saƙo ne ya sa ya ɗauka.
Ya ɗauki wayar yana dubawa, zuciyarsa ta fara dakewa da duk wata barazanar da wasu suke masa, haka bacci ya ɗauke shi. Ramla da Zee ne kwance a tsakiyar katifa suna danna waya. Wani murmushi Zee ta saka mai ɗauke da kisisina da kissa. Ta dubi Ramla ta ce, "Na ga abin naki kin ɗauke shi da wasa wallahi. Ni kam a shirye nake da na baki gudunmuwa ganin kin cimma burinki." Zaro ido Ramla ta yi kafin ta ce wani abu, cikin ƙarfin hali ta ce, "Ni fa Zee ba na faɗa miki sirri na ba ne don ina buƙatar wani abu daga gare ki. A'a, kawai don kin matsa min ne sai kin ji abin da yake damuna, shi yasa kika sani. Amma gaskiya bana son wani abu ya gifta a tsakaninmu ni da aminiyata Hauwa. Na ce miki tana da mahimmanci a cikin rayuwata, bana so sanadiyar zuwanki ya haifar mana da gagarumar matsala." Tana gama faɗa ta juya wa Zee baya. Zee ta yi shiru na ɗan lokaci, a can ƙasan zuciyarta kuwa tana saƙe-saƙen yadda za ta ƙara shiri wajen janyo hankalin Ramla. Ta ɗan nisa sannan ta ce, "Amma kin san tun a asibiti mun gama magana da ke, amma yanzu na ga kina neman ki rusa min komai, to gaskiya ki canza shawara. Ki sani ita zuciya tana buƙatar abin da take so. Ko da kin bijirewa shawarata, to zuciyarki kuwa tana sane da abin da take buƙata. Ko nan gaba ne sai kin tuna na faɗa miki wannan maganar. Amma wallahi, wallahi, wallahi na yi alƙawarin dole ki yi amfani da shawarata. Na san za ki ji daɗi idan kika buɗe ido kika ga kina tare da masoyinki wanda kika jima kina mafarkin samun shi." Tsaki Ramla ta saka ta ce, "Don Allah ki kwanta ki huta, ni wannan surutun naki ya ishe ni." Washe gari ne Ramla ta tashi cikin damuwa da rashin kuzari. Kallo ɗaya Baba Sa'a ta yi mata ta ce, "Ke Ramla, ki faɗa min abin da yake daminki. Na lura akwai abin da kike son ɓoye min. Na gargaɗe ki a karo na biyu, kar ki sake ɓoye min damuwarki. Ki sani ni mahaifiyarki ce, dole na san halin da kike ciki tun kafin ki ƙara shiga matsalar da kika shiga a baya." Hawaye ne suka cika idon Ramla, hannu ta sa ta goge, muryar tana rawa ta ce, "Baba Sa'a, tun da na tashi na ji jikina babu daɗi kamar an min duka. Kuma gashi kaina yana wani sarawa kamar ana faskare," cewar Ramla. Baba Sa'a ta tausaya mata ta ce, "Ki karya ki sha magani, insha Allah zai sauka, kin ji?" Duk maganar da suke yi Zee tana jin su tunda idonta biyu lamɓo ta yi musu. A can ɓangaren Khadija kuwa, ganin irin kiran da take wa Dr. Nasir amma ya daina ɗaga wayarta, shin me hakan yake nufi? Ai kuwa in ya san wata bai san wata ba. Zumbur tai ta miƙe tsaye daga inda take. Ji ta yi zuciyarta tana bugawa tamkar ana buga ganga. Hannu ta sa ta dafe ƙirjinta ta tsaya cak na 'yan daƙiƙai kafin ta dawo cikin hayyacinta. Ƙarar da ta ji wayarta tana yi ne ta maida dubanta ga wayar. Sunan da ya bayyana a fuskar wayar ne ya sa ta yi murmushi ta ɗaga cikin sauri ta ce, "Hajiya Zara, daman kina duniya? Tab! Ji ne kamar a mafarki. Yanzu kin tuna kuwa kin san rabon da mu haɗu tun a last taro wanda muka yi ban ƙara zuwa Kaduna ba, amma a wannan karon Zara na yi miki alƙawarin zuwa akan wata buƙata tawa. Kin san na taɓa baki labarin wani ɗan garinmu da ya yaudare ni ya gudu? An ce min yana nan Kadunan yana aiki kuma har yanzu bai yi aure ba. Ni kuma na ci alwashin sai na ruguza masa rayuwarsa." A can ɓangaren Dr. Zara kuwa, wata irin dariya ta yi wadda sautinta ya fito ta ce, "Kwantar da hankalinki ƙawata, zan baki tawa gudunmuwar, amma ni ma za ki taimaka min wajen cimma nawa burin idan kin amince a haka, idan kin amince shi kenan." Haka suka yi sallama, kowannensu zuciyarsa cike da baƙin ƙuduri. Dr. Nasir ne zaune a kan kujerar ofis ɗinsa yana aiwatar da aikinsa kamar kullum. Jiya an turo ƙofar a hankali, shiru ya yi ya bi ƙofar da kallo. Zee ce cikin kwalliya ta ce, "Sannu da ƙoƙari, dakta." Amsawa ya Ya bata wajen zama ta zauna suka gaisa ya ce, "Ina kika baro min amaryar tawa? Fatan dai tana cikin ƙoshin lafiya." Murmushi ta saka sannan ta sunkuyar da kanta ƙasa tana wasa da yatsunta. Sautin muryarsa ya ɗauki dodon kunnenta. Zee, ko me ya tsaya Komai ya tsaya mata, tunani ya cika zuciyarta, ta rasa abin da za ta ce da dakta. Can wata dabara ta faɗo mata ta ce, "Daman zuwa ne ka rubuta min maganin da zai sa ni bacci, kwana 2 bana iya samun bacci isasshe, ga kuma matsanancin ciwon kai da nake fama da shi. Don ko su Baba Sa'a da Ramla ba su san zan zo nan ba. Don Allah dakta, kar ka sanar da kowa zuwa na, kuma akwai wata magana da nake so mu yi da kai idan ba damuwa." Ya dakatar da ita da abin da yake yi